Annabi ya ga mafi yawan 'yan aljanna matalauta ne. Sai ya ce ka lura da bayanin manzon Allah, inna ma sara ashabul jaddi mahbusina. Ai annabi ya faɗa, ya ce ya ga mafi yawan waɗanda ke shiga aljanna matalauta ne, ba wai waɗancan mawadatan sun tafi wuta ba ne, a'a, annabi ya ce mawadatan an tsare su a filin hisabi. Me yasa? Liman ihim huquqallahi ta'ala alwajiba lil fuqara fi amwalihim, saboda ba su ba da hakkokin da Allah ya dora musu ba. Fa hubisu lil hisabi, shi yasa aka tsare su saboda hisabi. Kama mana'uhu, kamar yadda suka hana hakkokin Allah daga dukiyarsu, to sai Allah ya tsare su. Kaga ko shi talaka in ya zo filin hisabi dama bai da kuɗin, ba wata tambaya da za a mar, kawai sai dai ya wuce. Sai ce fa amma man adda huquqallahi ta'ala fi malihi, amma idan aka samu mawadaci wanda ya bayar da hakkokin Allah wanda ke kan dukiyarsa, fa innahu la yuhbasu anil janna, shi wannan mawadacin ba za a tsare shi a hana shi shiga aljanna ba. Sai ce illa annahum qalilun, sai dai mawadata waɗanda ba za a tsare su a filin hisabi ba, ya ce kaɗan ne, saboda waɗanda suka ba da haƙoƙin dukiyar nasu a cikin mawadata ba su da yawa. Wa idza kasura al-mal, al-imam al-aini ya ce wannan shine fitina, wannan ita ce musibar dukiya. Idan dukiya ta yi yawa, tabi'u huquqallahi fihi, hakkokin Allah da ke cikin wannan dukiyan suna salwanta. Idan dukiya ta yi yawa to yana da wahala a cire hakkin Allah a cikinta. Sai ce li'annahu mihna wa fitna, saboda dukiya jarabawa ce, dukiya fitina ce. To wannan dalilin yasa annabi ya faɗi wannan. Kuma kaga babu shakka haka ne, wanda yake da dukiya ya tashi a filin hisabi za a tambaye shi ta ina ya samu, ta ina ya batar. Talaka ko idan ya filin hisabi babu wannan tambaya, kaga sai dai ya wuce. Shi yasa manzon Allah ya ga mafi yawan masu shigan matalauta ne, kaga sun riga mawadata shiga.